Not, okay, sorry, no da not. Idan aka ce no, ana nufin a'a, ma'ana babu. To amma idan aka ce not ɗin nan kuma ana nufin banda ko kuma ba tare da. Misali yanzu zan ce no water. Idan na ce no water, ina nufin ba ruwa. Misali, no water in the, sai in ce kettle. Kettle. Ina na manta ba haka ne ake rubuta kettle. So no water in the kettle, babu ruwa a cikin buta. Buta shine kettle. Sai dai wannan yayi kama da yadda ake rubuta sunan shanu, though yanzu haka ban ware wanne ne a ciki ba. So amma dai kettle ɗin nan ni ina ƙoƙarin faɗa buta, ma'ana no water in the kettle. Ko kuma zan iya canzawa tunda bamu da guarantee akan haka ake rubuta kettle. Bari in ce no water in the cup, ma'ana babu ruwa a cikin kofin. So amma idan ina son in yi amfani da no, not, sai in ce zan iya zuwa in fara in ce it is not water. It is not water in the cup. Abun da na ce a nan shine ba ruwa bane a cikin kofin. Nan na ce ba ruwa a cikin kofin, nan kuma na ce ba ruwa bane a cikin kofin. So wannan zai nuna maka cewa wannan yana cewa babu, wannan kuma yana cewa ba. Kamar misali ba shi bane, za ka yi amfani da wannan. Idan kuma za ka ce babu, za ka yi amfani da wannan. Fatan na gamsar. Idan kana da wani tambayan, kakan iya rubutawa cikin comment section ƙarƙashin wurin in ce in call messages. In ka taɓa dot guda biyu, guda uku da suke ƙasa, in kana amfani da waya za ka ga inda aka rubuta in call messages. In ka shiga wurin, kana taɓawa zai baka daman ka rubuta abin da ke rubutawa, kana turawa kuma kowa zai gani. Fatan mun fahimta. So in call messages. Bari mu je wannan darasin da muka yi magana. Okay. Sorry, bari in tsaida, bari in cire screen ɗin sai in sa mana next.